Shin kun san cewa akwai wani shugaban Najeriya da har yau sunansa ke raba kan mutane? Wasu suna kiransa gwarzon ƙasa wanda ya kare mutuncin Najeriya, yayin da wasu kuma ke ganin mulkinsa ya kasance ɗaya daga cikin mafi tsauri a tarihin ƙasar. Amma wane ne ainihin Sani Abacha? Ta yaya ya kai ga mulkin Najeriya? Kuma me yasa har yau ana ta muhawara game da shi? A cikin wannan bidiyo za mu binciko cikakken tarihin Sani Abacha tun daga haihuwarsa, yadda ya shiga soja, yadda ya karɓi mulki, abubuwan da ya yi, har zuwa mutuwarsa da abin da ya bari a tarihin Najeriya. An haifi Sani Abacha a ranar 20 ga watan Satumba shekarar 1943 a birnin Kano. A lokacin Najeriya tana ƙarƙashin mulkin mallakar Birtaniya, kuma shekaru 17 ne suka rage kafin ƙasar ta samu 'yancin kai. Abacha ya taso cikin iyali mai tarbiyya, inda aka koya masa ladabi, biyayya da jajircewa tun yana ƙarami. Tun yana yaro baya cikin masu yawan magana, ya fi son nutsuwa da lura da abubuwan da ke faruwa a kusa da shi. Sai dai duk wanda ya san shi yana ganin yana da ƙwazo da ƙarfin hali. Lokacin da ya girma, ya yanke shawarar shiga aikin soja. Wannan shawara ce da za ta sauya rayuwarsa gaba ɗaya. A shekarar 1963, bayan Najeriya ta samu 'yancin kai, Sani Abacha ya shiga rundunar sojojin ƙasar. An ba shi horo a Najeriya da kuma ƙasashen waje, inda ya koyi dabarun shugabanci da yaƙi. Ba da daɗewa ba Najeriya ta shiga cikin mawuyacin hali, rikicin siyasa ya ƙaru har ya kai ga ɓarkewar yaƙin basasar Najeriya a shekarar 1967. Abacha yana cikin jami'an sojan da suka halarci wannan yaƙi. A lokacin ne ya fara nuna ƙwarewarsa wajen gudanar da ayyukan soja. Bayan yaƙin ya ƙare, ya ci gaba da samun ƙarin matsayi a rundunar soja. A shekarun da suka biyo baya, Najeriya ta fuskanci sauye-sauyen gwamnati da dama ta hanyar juyin mulki. Sani Abacha ya kasance cikin manyan hafsoshin soja da suka ci gaba da hawa manyan muƙamai. Ya yi aiki ƙarƙashin shugabanni daban-daban, kuma saboda ƙwarewarsa, ya zama ɗaya daga cikin jami'an da suka fi tasiri a rundunar soja. A hankali sunansa ya fara zama sananne a fadar gwamnati, ko da yake baya yawan bayyana a kafafen yaɗa labarai. Sai dai abin da babu wanda ya sani a lokacin shi shine cewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wannan mutum mai nutsuwa zai zama shugaban Najeriya. A shekarar 1993, Najeriya ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa wanda mutane da yawa suka ɗauki a matsayin ɗaya daga cikin mafi inganci a tarihin ƙasar. Amma kafin bayyana sakamakon ƙarshe, gwamnatin soja ta soke zaɓen. Wannan mataki ya jawo zanga-zanga, rikice-rikice da matsin lamba daga cikin gida da ƙasashen waje. An kafa gwamnatin riƙon ƙwarya domin shawo kan rikicin, amma ba ta da cikakken iko. Yayin da ƙasar ke cikin wannan yanayi, wani mutum yana ci gaba da ƙarfafa matsayinsa cikin rundunar soja. Mutumin nan shine Janaral Sani Abacha. A ranar 17 ga watan Nuwamba shekarar 1993, Sani Abacha ya karɓi mulkin Najeriya ta hanyar juyin mulki ba tare da yaƙi ba. Da zarar ya karɓi iko, ya rusa gwamnatin riƙon ƙwarya, ya dakatar da kundin tsarin mulki, sannan ya kafa gwamnatin soja. A jawabinsa na farko, ya yi alƙawarin dawo da zaman lafiya, gyaran tattalin arziki da kuma haɗa kan Najeriya. Mutane da yawa sun yi fatan sabon shugaban zai kawo ƙarshen rikicin siyasar da ƙasar ta shiga. Amma abin da ya faru bayan haka shi ne ya sa har yau ake ci gaba da muhawara game da sunan Sani Abacha.
Bayan ya karɓi mulki, Sani Abacha ya fara yin manyan sauye-sauye cikin gwamnati. Ya rusa wasu cibiyoyin gwamnati, ya naɗa gwamnoni sojoji a jihohi. Sannan ya ƙarfafa hukumomin tsaro domin tabbatar da doka da oda. A lokacin Najeriya na samun kuɗaɗe masu yawa daga man fetur, gwamnati ta ci gaba da aiwatar da wasu ayyukan raya ƙasa, ciki har da gyaran hanyoyi, tallafawa wasu manyan ayyukan gwamnati da ƙarfafa wasu sassan tattalin arziki. Wasu 'yan Najeriya suna ganin cewa mulkinsa ya kawo tsari, ya rage wasu matsalolin tsaro kuma gwamnati ta kasance mafi ƙarfi. Wasu 'yan Najeriya suna ganin cewa mulkinsa ya kawo tsari, ya rage wasu matsalolin tsaro kuma gwamnati ta kasance mai ƙarfin yanke hukunci. Amma ba kowa ne ya yarda da hakan ba. Tun bayan hawa mulki, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da wasu 'yan siyasa suka fara zargin gwamnatin Abacha da taƙaita 'yancin jama'a. An tsare wasu fitattun 'yan adawa, wasu 'yan jarida da masu sukar gwamnati, wasu kuma sun tsere zuwa ƙasashen waje saboda tsoron kamawa. A gefe guda, gwamnatin Abacha ta ce matakan da take ɗauka sun zama dole ne domin kare tsaron ƙasa da tabbatar da zaman lafiya. Saboda haka, tun daga wannan lokaci ra'ayoyin mutane game da mulkinsa suka fara rabuwa gida biyu. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi jawo hankalin duniya a lokacin mulkin Abacha shi ne shari'ar marubuci kuma mai fafutukar kare muhalli, Ken Saro-Wiwa. An gurfanar da shi tare da wasu mutane bisa zargin hannu a kisan wasu shugabannin gargajiya a yankin Ogoni. Kotun musamman ta same shi da laifi sannan aka yanke musu hukuncin kisa. A ranar 10 ga watan Nuwamba shekarar 1995 aka aiwatar da hukuncin. Wannan hukunci ya jawo suka daga ƙasashe da dama, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, waɗanda suka yi kira cewa bai kamata a aiwatar da hukuncin ba. Bayan haka, dangantakar Najeriya da wasu ƙasashen duniya ta ƙara yin tsami. Bayan waɗannan abubuwa, wasu ƙasashen duniya suka rage hulɗarsu da Najeriya, yayin da ƙungiyoyi irin su Commonwealth suka dakatar da membobin Najeriya na wani lokaci. Sai dai gwamnatin Abacha ta ci gaba da cewa ba za ta bari wata ƙasa ta tsoma baki cikin harkokin cikin gida na Najeriya ba. Magoya bayansa suna ganin wannan ya nuna kishin ƙasa da kare martabar Najeriya. Masu sukarsa kuma suna ganin hakan ya ƙara jefa ƙasar cikin warewa a idon duniya. Yayin da ake ci gaba da muhawara game da mulkinsa, ba zato ba tsammani wani labari ya girgiza Najeriya. A safiyar ranar 8 ga watan Yuni shekarar 1998 aka sanar da rasuwar Janar Sani Abacha. Mutane da dama sun yi mamakin wannan labari domin har zuwa lokacin yana ci gaba da gudanar da mulki. Amma menene ya faru bayan mutuwarsa, kuma me yasa har yau ake ci gaba da magana kan kuɗaɗen da ake kira Abacha Loot? Za mu ga hakan. A ranar 8 ga watan Yuni shekarar 1998, Najeriya ta wayi gari da wani labari da ya girgiza ƙasar. An sanar da rasuwar shugaban ƙasar Najeriya Janar Sani Abacha a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Gwamnati ta bayyana cewa ya rasu ne sakamakon rashin lafiya da aka danganta ta da bugun zuciya. Sai dai kamar yadda yakan faru da manyan shugabanni, jita-jita iri-iri suka bazu game da mutuwarsa. Duk da haka, babu wata hujja ta hukuma da ta tabbatar da wannan jita-jitar, kuma har yau batun nan na ci gaba da zama abin cece-kuce. Bayan rasuwarsa, Janaral Abdulsalami Abubakar ya karɓi mulkin ƙasar, inda ya fara shirin mayar da Najeriya kan tafarkin dimokuraɗiyya. Bayan mutuwar Abacha, gwamnatocin da suka biyo baya suka fara bincike kan zarge-zargen karkatar da kuɗaɗen gwamnati. A cikin shekaru masu zuwa, haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da wasu ƙasashe ya saka aka dawo da wasu manyan kuɗaɗe daga asusun bankunan ƙasashen waje. Waɗannan su ne aka fi sani da suna Abacha Loot.
Sai dai wannan batu ya ci gaba da kasancewa abin muhawara, wasu suna ganin dawo da waɗannan kuɗaɗe hujja ce ta cewa an karkatar da kuɗaɗen gwamnati, yayin da wasu magoya bayansa ke ci gaba da musanta zarge-zargen da ake masa. Bayan sauyin mulki, gwamnatin Janar Abdulsalami Abubakar ta fara wasu manyan gyare-gyare. An saki wasu fursunonin siyasa, an fara shirye-shiryen sabon kundin tsarin mulki, sannan aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. A shekarar 1999, Najeriya ta koma mulkin dimokuraɗiyya. A shekarar 1999, Najeriya ta koma mulkin dimokuraɗiyya, abin da ya kawo ƙarshen shekaru masu yawa ana mulkin soja. Tun daga wannan lokaci, shugabanni suna zuwa ta hanyar zaɓe. Har yau, wannan tambayar tana ci gaba da raba kan 'yan Najeriya. Wasu suna ganin cewa Janar Sani Abacha ya tsaya tsayin daka wajen kare martabar Najeriya. Ya ƙarfafa hukumomin tsaro. A cewarsu ya kawo tsari da kwanciyar hankali a wasu fannoni. A gefe guda, masu sukarsa suna cewa an taƙaita 'yancin faɗar albarkacin baki, an tsare wasu 'yan adawa da 'yan jarida. Akwai zarge-zargen cin hanci da karkatar da kuɗaɗen gwamnati. Dangantakar Najeriya da wasu ƙasashe ta yi tsami a lokacin mulkinsa. Saboda haka, tarihin Sani Abacha ya kasance mai sarƙaƙiya. Akwai abubuwa da wasu ke yabawa, kuma akwai abubuwa da wasu ke suka. Fahimtar tarihin nasa na buƙatar duba ɓangarori daban-daban da kuma dogaro da sahihan bayanai. Tarihin Sani Abacha ya nuna cewa shugaba guda na iya barin gado mai rikitarwa. Wasu za su tuna da shi saboda tsatstsauran matakai da kishin ƙasa da suke dangantaka masa. Wasu za su tuna da shi saboda tsatstsauran matakai da kishin ƙasa da suke danganta masa, yayin da wasu za su tuna da shi saboda zarge-zargen take haƙƙin ɗan adam da cin hanci. Kowane ra'ayi mutum yake da shi, babu shakka Sani Abacha ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi tasiri a tarihin Najeriya. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna like, ka yi subscribe, sannan ka kunna ƙararrawa domin kada ka rasa sauran bidiyoyin tarihi masu ƙayatarwa a wannan tasha tamu ta Shira Online Hausa TV.